Masu kallon mu a daidai na lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa masu sharhi da fashin baki a al'amura na yau da kullum da dai sauransu. Inda shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa, idan ma lokaci ya samu ka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ta cikin shirin namu za mu tattauna muhimman batutuwa ne hada batun turka-turkan wato a matatar man Aliko Dangote da ya kici ya cinyewa tare da ƙungiyar wato dilalaman man fetur na wato PENGASSAN da dai makamantansu. Hakanan kuma za mu leƙa mu ga wato a tsokacin da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya dangane da samun haɓakar tattalin arzikin Najeriya a shekaru 65 na samun 'yancin kai daga turan mulkin mallaka na Burtaniya. Idan lokaci ya samu za mu tsallaka mu ga mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima da ya wakilci Najeriya a taron da aka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya a karo na 80 da kuma irin abubuwan da aka cimma da kuma ziyartar sa ƙasan Jamus da yi. To zuwa yanzu dai gwamnatin tarayya da kuma PENGASSAN ɗin da Dangote duka an gwamnatin tarayya ta kira su domin zama kan sulhu da dai makamantansu. Waɗannan da ma wasu batutuwa suna nan tafi a cikin shirin namu na Siyasar Mu a Yau da yake zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan ta cikin shirin, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake dattijo ne wanda Allah albarkaci shekarunsa masu yawa ga rayuwa, ga 'ya'ya, sannan kuma ga abubuwan da suka shafi wato kyaututtuka da kuma wato jajircewa da abubuwa na shugabanci, tafiye-tafiye ƙasashen duniya daban-daban. Dakta dai sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, yau ma kuma gashi na Allah ya albarkace su, suna ganin yau ma ana damawa da su da dai makamantansu. Wanda yake daga jihar Kano, a inda za mu tattauna da shi kai tsaye ta manhajar Skype ta manhajar zamani. Kafin mu je ga dakta, bari mu je hutun takaitaccen lokaci da muka dawo kuma shirin zai muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin cewar shirin ya karɓi dattijo wanda yake masani akan tattalin arziki kuma wanda ya gwagwarmaya na riƙe kungiyoyi da shugabanci da abubuwa na shafi rayuwar duniya da dai makamantansu. Hakanan kuma dakta Allah ya albarkace shi da yawan shekaru da kuma 'ya'ya wanda sun ga shekaran jiya, kuma gashi nan dakta sun ga jiya, sannan kuma yau gashi nan ana damawa da su. Dakta ya tafiye-tafiyen ƙasashen duniya da dama, kuma dakta babban wato dan kasuwa ne wanda yake gudanar da wato harkokinsa, wadda har yanzu dakta yana wato harkan kasuwanci, duk da ma dai kusan kaso 70 an sake ma yara da jikoki suna ta jujjuyawa da dai makamantansu. To bari mu je ga dakta. Na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, dakta, barka da wannan lokaci tare da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Muna yi maka barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ni ma ne muku sannu mutanen Kaftan TV, alƙara albarka.
Na'am, to alhamdulillahi, bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da batun maganan zargin kiran wato zargin kisan Kiristoci da ake yi a Najeriya, inda a wato Reno Kiriya wanda ana ta mai da martani, inda ko Reno Omokri ya yi magana kan zargin wani mai gabatar da shirye-shirye na Amurka da ya ce ana kashe Kiristoci a Najeriya. Ya bayyana cewa babu wata hujjar adadin da aka ambata, inda ya nuna rahoton Global Terrorism Index ya ce mutum 8,352 ne suka mutu bara. Omokri ya kara cewa hare-haren 'yan ta'adda sun rutsa da musulmai fiye da kiristoci, da ya zargi masu ƙoƙarin tayar da wato rikicin jihadi da dai makamantansu. Dakta, ana amfani da wannan dama wajen cusa ƙiyayya da gaba ta wajen wato haddasa fitina Na ƙabilanci da kuma na addinanci a ƙasar nan domin kawai haɗa kan 'yan Najeriya. Shin dakta, a matsayin ku wanda kuka ga shekarar jiya, kuka ga jiya, yau gashi ana damawa da ku, wadda kuma a kuna kallon ta wani fiska ya ka kalli wannan al'amari da wannan kuma zargi wanda tuni gwamnatin tarayya tana ci gaba da mai da martani kan wannan batu?
Wato ba martani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato ba martani za a bayar ba, za a mayar ba, bincike za a yi. Akwai wani mutumin Plateau wanda ya report ko a BBC ne yau kamar sati 4 ko 5, ko a Rediyo Faransa ko a BBC. Wannan mutum shi ne yake turawa ƙasashen waje wayan wannan muguwar ƙarya, irin wannan mugun magana da ake turawa ba daidai ba. Wannan mutum tare da manyan waɗanda suke ƙoƙarin haddasa fitina a ainihin tsakiyar arewa ta Najeriya. Wannan mutum za a nema, in aka neme shi, shi ne mai tura wannan report, kuma shi ne mai buga wannan report, wanda yake buga report na ƙarya, wanda yake buga report wanda ba haka yake ba. Ai jihar da ake fada da kiristoci, da suke fada da kiristoci, ai kiristocin ne suke kashe mutane, domin su ne a wajen, su ne majority. Da ainihin Benue ne da Plateau, ko Benue da Plateau, ai gaba ɗaya jihohi ne wanda yake kiristoci kashi 70 ne cikin 100 a wannan jihohi guda biyu. Kashi 30 cikin 100 a wannan jihohi guda biyu su ne za a ce musulmi. Kuma musulmin galibi suna aikin gona, amma sun fi aikin kiwo. Aikin kiwon nan, idan aka ji yawan dabbobinsu da aka sace ko aka halaka, ai sun fi dabba 100,000 nawa, wanda akan haka ake. Kuma wannan ma shine gaba ɗaya ya taso da ma rigingimin akan cewar su wurinsu da ciyawa, Fulani suna amfani da wurin don a kiwo, ya zama da cewar sun sa ƙabilanci na ɓangaranci. Don menene Fulanin ko Hausawan za su haɗu da yawansu? Ba zagin su nake ba, arna ne akan dutse. Duk wayannan wuraren da ake faɗa a lokacin da Hausawa suka je suka zauna a wajen ko Fulani, ai wayansu da yawansu ma suna Cameroon, suna dajikan Cameroon. Waɗansu da yawansu ma ba ma su san menene ma a Benue Plateau ba, domin ka san da Benue Plateau ne a haɗe, daga bayan za ka raba su. Saboda haka a ƙabilanci ne.
To wannan haka yake masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Gashi dakta ya fara mana bayani inda yake mai da martani dangane da wato zarge-zargen da aka yi na cewar ana kashe, wato kashe-kashen da yake faruwa a Najeriya an fi yin sani akan wato a Kiristocin Najeriya, wanda kuma wannan rahoto ba gaskiya ba ne, wanda tuni ministan yaɗa labarai da kuma wayar da kan jama'a ya fito ya karyata wannan zargi. Haka na so irin Reno Omokri shi ma ya fito ya mai da martani ya ce wannan ba gaskiya ba ne. To inda muke tattauna da Dr. Bature Abdulaziz a matsayin na dattijo, yana bayyana mana irin abubuwan da suke ta faruwa, kuma gashi a na'urarsa ta samu tasgaro. Na'am dakta, za mu iya ci gaba insha Allah. Na'am.
Wato manya-manyan ƙarami daga cikin manyan su irin su Babachir Lawal sun san duk irin wannan maganar da ake kitsawa ana aikawa a America. To ba mu san me abin da zai ba mu san amfanin da hakan za ta yi musu amfani ba. Rigima ake, duk inda ka ji an kashe Kirista ɗaya, aƙalla sai kaga musulmi 10 sun mutu, in dai arewacin Najeriya ne. Fiye ma duk inda ka ji Kirista ɗaya ya mutu, wallahi sai ka ji musulmi 25 sun mutu. Amma suke so su yi amfani da wannan damar siyasa akan sun ga wannan mahaukacin shugaban na duniya da yake ganin zai mallaki duniya, ƙarya yake. Da su da suke tura mai sharrin, da shi da yake karɓar sharrin yana ɓaɓatu a duniya yana cewa ana kashe Kirista, ƙarya yake. Ai akwai jakadanci, akwai ofishin jakadancin irin wayannan ƙasashen a nan Najeriya.
Su zo a kai su Zamfara, su ji mutum nawa ne suka mutu a cikin shekarar nan ma da muke ciki 2025. Su je Sokoto, su je Katsina, su zo Kaduna, su ji mutum nawa ne suka mutu, kuma a cikin su ma Kirista nawa ne a cikin su, ba wani Kiristan ma. Sai jihohin Benue, Plateau, waɗanda suke ake cewa ana rigima da manoma da makiyaya. To manoma da makiyaya, rigimar ta tashi daga kansu ta koma kan makiyaya da barayin shanu. Ai rigima ce irin ta da manoma da makiyaya, idan Bafulatani ya yi ɓarnar 10,000, za a kai shi wajen a ainihin shugaban gunduma, ainihin basaraken gargajiya, mu ce ko hakimi ko dagaci. In yi ɓarnar 10,000 za a take shi sai ya biya 50,000, kuma ya biya 50,000 ɗin. Amma da suka gane satar shanu sun zama musu sana'a, sai su zo su kashe shanun, su kashe masu shanun, su ƙona gidajensu, su ɗebi abin da suka ɗiba, ko kuma da yake a wajen wanda ba musulmi ba mataccen abu su nama ne, su zo mangwaro wannan in ya kusa nuna sai a sauke bishiyar sa gaba ɗaya, sai a sa yara da sirinji su yi allurar guba a jikin wannan mangwaro, ko kuma wurin da aka san Fulani suna zuwa suna shan ruwa da dabbobinsu, a zuba guba. Duk saniyar da ci mangwaro ƙwaya ɗaya, to sannan sai dai a yanka ta, in kuma ba a yanka ta ba sai dai ta mutu. To su da mace da mai ran aikinsu su ɗebe su, su kashe masu su, su hana masu su zama a wajen su, su sai musu gori nan ba wajen ku ba ne. Ai Najeriya da inda aka ce ɗan Najeriya ba da damar ya je nan, misali bari in baka a arewa, Ibo, duk inda kaga Ibo Kirista ne. Ibo, duk inda kaga Ibo Kirista ne. A arewacin Najeriya akwai Ibo aƙalla ba ƙasar ba sama da miliyan 4 zuwa 5. Ka tambaya ka ji, a wannan shekarar Ibo 10 ya mutu, kuma ana kashe-kashen su ma dan suna satar shanun mutane. Shi yasa garin kare su daga satar shanun yasa ake samun wannan saɓani, wannan jayayya. Ko mutum ya zo zai satan ma kaya, ya zo da abin kisa, kai zuwa za ka zira masa ido? Ai ba za ka zo ka zira masa ido ba. Dole za ka tashi ka kare dukiyarka kuma ka kare kanka. Saboda haka wanda ya yi report sati 5 zuwa 6 a rediyon BBC a game da abin da yake shafuwa a Plateau ko ke shafuwa a Benue, ko na Faransa ko na BBC, wannan za su nemi kwamon wanda ya yi wannan magana. Kada jin irin maganganun da suke fitowa daga bakin Trump, shugaban Amerika, wannan mutum yake bin bayanansa. To jami'an tsaro ba wani raddi za su, a'a, bincike za su tayar, su tayar bincike, su kamo irin wayannan mutanen. In za kamo irin wayannan mutane, za su samu sirri mai yawa ta inda magana take faɗa take fita. Kuma wanda yake din kowa ya shi a Najeriya, ba tsohon gwamna ba ko gwamna ne mai ci, a sa shi a tafi jihohin Kiristocin da shi, a ba da alƙalman wanda suka rasu Kirista, a ba da alƙalman wanda suka rasu Musulmi. Ai kaga jiha biyu ko a zo kuma zaga jihohin nan gabaki ɗaya da ike cike cike da Kirista, Kirista ma sun ƙwace harkokin kasuwanci da jihohin nan, a zaga da shi, a je a Katsina mutum nawa ne suka mutu da Kirista a ciki, a Zamfara mutum nawa ne suka mutu da Kirista a ciki, a Sokoto mutum nawa ne suka mutu da Kirista a ciki, a Katsina mutum nawa ne da Kirista a ciki, babu. A Kaduna mutum nawa da Kirista a ciki. Sai dai kawai abu bai abin da ya shafi fada, in ana fada yan ta'addan suka zo kowa yi suke yi da shi, amma ba wani martani za a mayar ba. A binciki gidan rediyon BBC ko na Faransa, wani da aka yi hira da shi wajen sati 6 kenan ko 5 ko 6, ya yi magana akan irin wannan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya kan ɓangaren Kirista. To wannan duk wani zancen da yake fita na ɓata sunan Najeriya daga wurinsa ne. Shi kuma suwaye abokan aikinsa, suwaye iyayen gidansu? Mu abin da yake kawo Najeriya da doka da oda amma ba ta aiki. Kaga yanzu ƙasashen nan na Nijar ko ƙasashen nan na shauran da suka kewaye mu, ai mutum bai fita, bai sai fito Ya ƙarya irin wannan ta tada fitina, ta tada rigima a ƙasa ba. Saboda haka a lalle ne wannan zance ƙarya ne, babu shi. Duk inda kaga Kirista 10 ya mutu a arewacin Najeriya, to mutum 90 ya mutu musulmi. Kuma duk inda ka ji an saci Kirista 10, to an saci musulmi 200. Saboda haka zance ne na ƙarya, zance ne da babu shi, wanda yake kawai suke faɗarsa da don neman jawo hankalin Amerika ta shigo. To Amerika ma da yake za mu je zancen United Nations, insha Allahu rabbi, ita ma ina zuwa kanta. Amma wannan ya ka abin da zan faɗa kenan, dan na fahimci filin namu yau na awa 1 ne. Na'am, sai in dinga cin kaɗan kan da cinye filin.
Shi yasa muka farko muka ba masu kallon mu haƙuri saboda rashin fara kan lokaci. Wannan kuma ya biyo bayan na'urori ne da ake ta gwaggwadawa a gwada wannan wanda da zai aka yi dace kuma wannan ya hau. To a dakta, bukalli labari na gaba. Turka-turka dai ha yanzu wato ana ta turka ta tsakanin Aliko Dangote da wasu mutane wadda za a iya ce musu makiya Najeriya ko makiya son zaman lafiya ko kuma makiya son haɓakan tattalin arziki, domin ko ha yanzu ba su bar Dangote ya huta ba tun lokacin da ya bayyana cewar zai wato gina katafariyar matatar man Dangoten nan, har bai zauna ba har zuwa yanzu akwai abubuwa da suke ta faruwa, musamman ita ƙungiyar PENGASSAN da ta je ta hana gudanar da ayyuka a wannan matatar man Dangote saboda koran wasu ma'aikata da aka yi da batutuwa dai da suka cito a ƙwarya. Shin dakta yake kallon wannan tataburza da irin yadda Aliko Dangote yake ta fama?
A su PENGASSAN ɗin nan ina ba su haƙuri kar su, ina ba su haƙuri kar su tsaye da aikin mai da ake yi. Idan suka tsaye da aikin mai da ake yi, wato zai shafi kowace irin harka Najeriya ga baki ɗaya, kuma zai tsaye da kowace irin harka a Najeriya ga baki ɗaya. To da su yi abin da zai zama ba matatar man Dangoten kawai zai shafa ba, a Najeriya gaba ɗaya zai shafa, kuma komai da komai. Saboda haka muna roƙon da Allah kar su tafi yajin aikin nan, kar su tafi magana dakatar da aiki da matatan man da ba matatan man Dangote samun mai su bata samu mai da ta saba samu. Ai matatan Dangote tana neman ta zama wani cibiya, ai tana neman ta zama wani zuciya a Najeriya. Zuciya duk wanda ya taɓa ta, ai ya taɓa jikin gaba ɗaya. Ka taɓa matatan man Dangote, ai ka taɓa cikin Najeriya da 'yan Najeriya. Kar ku je yajin aiki. Idan akwai wani abin da aka yi wanda kuke ganin a ciyaman Dangote za a zauna tattauna, to ni ma ina roƙon mai girma Dangote, ina roƙonsa a matsayinsa ɗan Najeriya number one, kuma ina roƙonsa a matsayinsa na mai kishin Najeriya da tattalin arzikin Najeriya number one. Ina kuma roƙonsa a matsayi da daraja da ɗaukaka da Allah ya bashi, to duka ina roƙonsa da Allah, ina haɗa shi da Allah Ubangiji, kuma ina haɗa shi da ƙaunarsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan an zo za a zauna, a zauna tare da su. Idan aka zauna, akwai buƙatu da idan aka biya na son zuciyar 'yan PENGASSAN ɗin ne. Akwai buƙatu na wadda suka kawo kaman ba na son zuciya ba ne. Idan buƙatu ne wanda suka kawo, kai ka fi ƙarfinsu, Aliko, a yi haƙuri da idan kana kan matakin daraja ta 10, sulhun nan ya dawo da kai matakin daraja ta 9 ko ta 8, a yi haƙuri a ba su. Domin me? Domin wannan tsuguni tashi ba za ta ƙare ba. Ai abin da ba a so kafuwar matatan man shine ba a so, amma tana kan hanya ta kafuwa. To tunda kan hanya ta kafuwa take, idan fitina ta taso, to shi ciyaman ya tsaya ya saurara. Inda suke faɗa an kori mutanensu wajen 800 ne, kuma inda suke faɗa ana ɗora Indiyawa akan wayannan wuraren aiki. Muna son Dangote Kaina kawai nake so fiye da Dangote, amma bayan kaina in dan wani ɗana ne, wallahi sai ce a rufe shi, amma a bar Dangote ya yi harkarsa. In kullewa ne, a kulle ɗana, saboda ƙaunata da Dangote, saboda fahimta ta da shi da zai iya ba da gudunmawar da Najeriya za ta amsa sunanta. To amma ko ɗanka ne, Allah ya ce ƙumu bilqisdi walau ala anfusakum aw al walidaina wal aqrabin aw yakun ganiyan aw faqiran. Allahu awla bihima. Abinda Allah ya faɗa kenan. Ka faɗi gaskiya ko a kanka, ko a kan iyayen, ko a kaina, ko a kan iyayena, ko a kan waɗansu makusata na. Ɗan jarida, kaka ce na Allah ke ka sai za shi iyayena. Makusanta, ƴan uwa, ko idan mutum mai kuɗi ne ko fakiri ne, Allah ke ku faɗi gaskiya ba. Saboda haka Allah roƙon Dangote, bayanai da na yi cewa ya zauna da su, abin duk da zai yi, abin duk da yake yiwuwa za a iya daidaita da su. Idan abin da ma zai cutar da shi ne, to wannan ya iya cewa a'a. Amma duk da kullum magana ta a sasanta, a sulhunta. Saboda me? Saboda mu ne Patriotic Elders Network for Peace and Justice in Nigeria. Komai kankantar rigima ko hayaniya, ta mu ƙungiya ba ta son ta. Muna son a zauna lafiya, domin ita fitina wani lokacin takan kanuwa kafin ta gari Allah ne san girmanta. Ko ka matsoraci ba ne, ina matashi na nuna ma yadda ne na samu kuɗi, ka zo kallo na ma wallahi ba za ka iya kallo na ba. Amma kaga dole shekaru sun zo, hankali ya zo, yadda zai zama na cewa a wani abun ba sai an sa kai a halaka ba, za a iya tashi, za a iya daidaita shi cikin fahimtar juna. Ciyaman ya fahimta ta gefe ƙoƙarin kada shi suna da yawa. Dole ne wani abun sai ya bi da diplomasi, wato ina nufin sai ya bi da siyasar rayuwa, da siyasar kasuwanci, da siyasar ƙwarewa, yadda zai zama abu ba za a sa ƙarfi ƙarfi kawai ba zai yi wannan ba, kuma gwamnati kawai ba za ta yi wannan ba. Amma kai da ka gaji kasuwanci, kakanka, kakan kakanka, kai kakanka kuma, babanka kuma, babanka kuma, ƴan uwan babanka kuma, iyayen babanka kuma, gaba ɗaya ba kusan kowa sai kasuwanci. To mu 'yan kasuwa muna da ƙwarewar da idan muka fitar da ita, wani abun sai ya zama kamar za a yi yaƙi, amma ƙwarewar kasuwanci ya sa zai ba a yaƙi kuma ko ba ya tafi ne. Bari in gaya ma wani zance, amma ba zan bayyana zancen ba, amma dai zan ba da misali. Akwai wata babban jam'iyyar siyasa da na wadi, wallahi abin da ya ja mata waduwa, ba ta da ƙwarewa ta siyasar kasuwanci. Da siyasar kasuwanci ko za ta waɗi, sai dai kuma abin da Allah ya yi, amma da ba za ta waɗi ba. Amma kuma tunda mu ba 'yan siyasa ba ne, kuma ba a tambaye mu ba, kuma su duka muna son su, muna son wannan jam'iyya, muna son wannan jam'iyya, muna son wannan jam'iyya, tunda mu 'yan kasuwa ne. In ka zo kasuwa, kowace tana cikin kasuwa. Amma mun gano wata jam'iyya da ta fada zaɓe, wallahi a Najeriya, wallahi dan ba ta a siyasar kasuwanci ba, da ba za ta waɗi ba. In kuma za ta waɗi, sai an kai ruwa rana. Mu wuce wannan wajen. Na'am.
Na'am, to baya ga wannan, mu kalli furucin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda yake cewa Najeriya na kan hanyar kaiwa ga ƙarfin tattalin arziki mai ɗorewa a shirye-shiryen ranar 'yanci na samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallakan Birtaniya shekara 65. Me za ka iya cewa kan wannan furuci na shi shugaban ƙasa?
Yana haɗe da wanda ake cewa su muhimmai 30 da yana haɗe wannan ko kuwa wancan zancen da wancan da tambaya na imani.
A duk ciki yana magana ne a cikin shirye-shiryen cikar 'yancin kai ne shekara 65. Shi na cikin wani jawabi ne da ya fitar na cewar Najeriya na kan gaba, wato kan hanyar kaiwa ga ƙarfin tattalin arziki nan, wato mai ɗorewa nan ba da jimawa ba?
To, ni kullum Tinubu ya magana nan ta kuma saboda shi mai jin shawara ne, shi mai ganin abu zai ɓaci ya canja ya zo ya yi abin da ake so. To wannan sauƙin kai ya sa ina son Tinubu. Amma a mu da muke kamar aikin gona, muna cikin aikin gona, akwai abebai musamman aikin gona da neman kamar a samu matsala da shi ya faɗi. Faɗuwar tana cikin cigaban da ake tsammanin za a samu. Kamar ke wala abin.
Na'am. Aka rawakan lawo. Ma aka. Na'am.
To ci gaba. A in ci gaba ne, ni ma ina hango ci gaba. Amma ci gaban da nake hangowa, na fi hango ci baya. Domin ba zauna a gyara maganar aikin gona. In aikin gona ya kori manoma daga gona ba za su iya ba, sai 'yan gado wanda suke noma abin da kawai za su a bakin su. To lalle ko an ci gaba kuma an dawo ci gaba mai haƙar rijiya, ko an ci gaba kuma dole a dawo baya. Saboda me? Saboda an ja hankalin mutane sun shiga aikin gona. A shekarun nan 10 aikin gona ya kai inda ake so ya kai. Ya zama na kuma aka fito da sabuwar hanyar nan, in aka da aikin gona warwar kuma kowa ya fita, duk wanda ya shiga asara yake yanzu ba karama ba. In aka baje aka ba aikin gona, to wallahi duk gaban da muka ci ba mu ci gaba ba. Amma ni abin da nake so, idan ana ganin gaskiya ne gaban aka ce ƙwararrun mutane da suka san me yasa suke ganin za a samu matsala. Sauƙi, mutane suna samun sauƙin kaya a kasuwa a yanzu, kuma alhamdulillah, alhamdulillah shi ne kamar irin na mai shan ƙwaya. Kaga mai shan ƙwaya, ƙwayar aiki ba ƙwayar buguwa. Sai kaga da farko biyu yake sha, in ta zama jiki a gurinsa ba zai iya ba, sai ya sha huɗu. In ta zama jiki a jikinsa ba zai iya.
Babbar magana. Ya riga ya saba.
To daga inda ya fara biyan shida, ai ka san daga nan kuma ya lalace. Ko kuma mutum ne magidanci, babban magidanci, ka zo ka same shi ka ce tun da kai na san ka abokina ne, ka daina sana'a, zan dinga kawo ma abincin da zaka ci ka sha. Ka san ai ba zai iya ba sai Allah. Saboda haka mu kashe aikin noma namu da muke yi mu don mu je mu siyo wani kaya a waje, babban kuskure ne. Wannan kuskure da nake kullum nanatawa a kai, an bunƙasa gonakin can ƙasar, an marwa da manoman can aikin yi da matasan can aiki, an samarwa da kamfanoni da mutane suke aiki a kamfanoni yi, an samarwa da ƙasar daraja kaga na tana sayar. To gaskiya sai gwamnati wani lokacin ba ta buɗe ido ta ga me ya kamata ta yi. In ta gani kuma ba yi za ta yi kawai ta juya baya. A kirawo mutane masana su faɗi in gwamnati wannan subsidy da za a kai waje aka dawo da shi Najeriya, aka yi subsidy na akan aikin gona, wanda tabbaci za mu abu zai zama da sauƙi. Mun za mu kafa doka mai tsauri idan muka dawo da subsidy, kuma akwai amfanin gona yana tsada, in muka kama wallahi laifin da za a ɗaure mutum shekara ɗaya sai mun ɗaure shekara. Idan aka sa hukumar ƙayyade farashi a sunanta da turanci, hukumar ƙayyade tun da aka sa hukumar ƙayyade farashi, yawan farashi mai cewar subsidy da aka ba masu siyo kaya a dawo da shi wajen manoma, duk manyan manoma dawo aikin gona kuma.
MBS.
Amma ku mudillalan hatsi da suke siye suke ɓoyewa, ai kake na kirki ne, amma a jihohin da suke sayan hatsi don su ɓoye, an daga cikin 'yan kasuwarsu, ba duka ba fa, ba ba.
Kaga ba za a rasa Kano a ciki ba, ba za a rasa Gombe ne ko Potiskum ne a can da ta kaba. Kai za a saka ba a saboda akwai wasu a irin kamar Niger, akwai waɗansu a irin kamar Kebbi State, duk inda manya-manyan masu harkar gona suke mun san su, abokanmu ne, abokan harkar kaɗan daga masu siyan kaya mai yawa su mun san ba kama su za a yi ba, ba faɗa za a yi ba, sa shugabanni za a yi su tattaro wayan nan, kuma an tattaro a wajen shugaban ƙasa, ga minista, ga shugaban ƙasa, yaya al'amarin nan yake tafiya ne, ku kuke tsare kaya, me ya kamata a yi a wannan kaya da kuke tsarewa? Mu gwamnati an ce muna siyo daga waje za mu kai abincin nan da kuka ɓoye, muna san abin da kuke sai da shi 60,000, ku sai da shi 50,000. Kuma gwamnati za mu bar su ne na 15,000. Ba a 60,000 aka cire biyar, malam, ba shauran 35 ba. To aka ce ni ya dawo haka, kaga an ba da dama a yi aiki, amma ba a ɗauki dinzurutun dala a tafi da shi waje a ce za a siyo abinci a kawo. To wayannan ɗin ba da suka koyi su suke ta fito da shi har yanzu na wajen ba ka ganin sa ba. Saboda haka muna wannan abu, in dai gwamnati za ta gyara kan aikin gona, pipe da gas da aka ce za a kawo arewa, hanyar jirgi da aka ce za a rarraba a arewa, ainihin man fetur da ake tonowa, ana tono man fetur, amma an ce ana ɗebe kayayyaki a
Na'am.
Yawa, saboda haka ana ta ɗebe kayayyakin haka. Idan shugaban ƙasa zai dawo da wayannan arewa da titunan mota da suka, in zai dawo, lalle Najeriya tana kan hanyar ta daga wani hali da take ciki. Kuma ni ma na yarda, ban sani ba ko dama za ta bamu mu taɓa zancen ka masana'antu da aka ce za a sayar, watakila zancen mahaɗin wannan zancen na.
Eh, ma iya game su wuri ɗaya tunda duk gaba ɗaya ce.
Ban sani ba kuma dai ina Haka yanzu tun da shugaban kan hanyar farfado da ta Najeriya, wallahi ni ma na yarda, dan mutum ne mai tsari, mutum ne mai ganin in ya gwada nan ma abin zai cutar, sai canza, sai haƙuri sake mai sauraron dai mutane. Saboda haka da ya ce za a kamfaninnika, wato sai da kamfaninnika shine 100% zai taimaki Najeriya. Domin cin hanci da rashawa da ji kamfaninnikan da suka zama suna hannun gwamnati haji 100% yawa na Najeriya, to kusan 60 ko 70 wannan kamfaninnika yake fitarwa. Na ɗaya, kaga an maganin cin rashawa. Na biyu, kamfanin Nigerian Airways shi ne kai da jirgi ya fi 40, kai ya fi 60 ma, amma cin hanci da rashawa, kamfanin Nigerian Airways yau da gobe, yau da gobe ne ka sa kurmus saboda cin hanci da rashawa. Ɗayan da muke da iya zuwa New York kai tsaye, da iya zuwa kowace duniya kai tsaye, sai da ta kai ga idan zai tafi wata sai a wani wannan hanansa karɓi kuɗi da za a sha man jirgin, domin bashin da ake bin jirgin ya man ba, sai an nemi sa ya sa kuɗi mai, sannan abin da aka je aka yi safara a zo a cire maka kuɗinsa da ribarsa. Kuma inda ka san jiya aka mai da wannan jirgi ɗaya a kai wannan jirgi kai kas. To matsalar Najeriya cin hancin nan da rashawa. Amma idan wayannan kamfanin duka, in wayannan kamfanin duka gaskiya sai da su, to duk kamfanin da aka sayar ba shi wani kaga ya rinka 10 kowane kamfani da ka sani kamfani ne mai daraja wanda muke son Dangote da BUA da waɗansu kansu ba Ajaokutan nan wani su fita, saboda man shi ya fa Ajaokuta Bayar da kuɗi. Amma shi ma na ba ka za ka iya kwatanta shi da komai ba. Saboda haka a ni dai na goyi baya, ba mu ba, ni na goyi baya ma na abubuwa na gwamnati. In an sayar za su nuna kuɗi da kuɗi, in an sayar za a nuna sa, za a nuna me aka yi da kuɗi. Saboda wannan ta taɓa faruwa lokacin duk abin da ka sani mallaka, kuma turawa mulkin mallaka ne, wasan sai da ya tashi daidai da jirgi wani 26 ko 27 uku ne wai saboda ya haɗari gaba ɗaya buga ƙasar Holland, ya buga ƙasar Holland gwanjansu, aka sayar da su, aka kaɗa ƙararrawa, kuma aka yi ta sayar da jirage, aka yi ta sayar da komai komai. Yan nan ko ka ji na faɗi gwamnan garin ku nan a lokacin shi ne babban dillalin kayan da suke cewa za a sayar, kayan da za a sai da shi miliyan 500, sai in kirawo saboda Abdul, ai na daɗe da sanin ka, Rediyo Kaduna za a siyar, ka ba da miliyan 10, 12, an sayar maka ita. Ko abin da suka dinga yi kenan, kayan miliyan 500, sai su kirawo matansu ko abokansu ko su ba wani kuɗi ya je ya siya abin miliyan 150. Irin wannan za a yi, irin wannan ne kada a fara, irin wannan ne ka a fara, kuma in irin wannan ne da aka siyar ba a ga inda shi ma ka a fara. Amma idan irin wanda za a yi ne da zai ciyar da ƙasa gaba, duk inda ka sani a duniya ba za ka ga kamfanin ƙwaya ɗaya ba. Kafin ka ga gwamnati ƙwaya ɗaya, sai ka ga na jama'a ƙasa ta inda takwas ko dai ba ce 90 ma. Ba gwamnati ce take riƙe kamfanin nuka ba. A yanayin harkar duniya, kamar yadda nake gaya na ga ƙasashe ana sa hankali, za ka yi mamaki, wallahi na je ƙasa 50, kuma ƙasashen nan da ake takami da su a to na ji shi wa'anda ake su ne sanannu, na je kaman 8 cikin 10 na su a taƙaice. Saboda haka duk inda ka sani gwamnati ce ke gudanar da komai na kamfanin nuka ba. Amma mu sannan idan da kamfanin yan ƙasa, to da aka yi aka mayar musu da kamfanin in sun siya fi sabilillahi, gaskiya gaskiya, an yi cinikin a gaban jama'a, an ce wannan kamfani a ce miliyan 500, a ce to tun neman arziki ne kai ka biya miliyan 400 da kaga ai ba ko a ce wannan kamfanin ne nawa, a ce biliyan 1, a ce to shikenan, kuma arziki ne za ka yi gyare-gyare ba miliyan 800, amma ba a ƙarƙashin ƙasa duk kamfanin nukan yawa da kansu ba. Kamfanin biliyan a sai da shi miliyan 1 a miliyan 100. Wallahi Allah in ba sa hankali ko an sa ido ba haka, in kuma za a yi gaskiya kuma ga abin da za a yi shi da Najeriya gaba, amma a ga kuɗin me ake da su kuma ka sa su ci gaba da kawo ko me replace din wayannan kamfanin nuka aka sa da aka siyar. Na'am.
To wannan haka yake. A dakta, bari mu tsallaka ƙasashen ƙetare mu kalli midira Majalisar Ɗinkin Duniya, inda aka yi taro a karo na 80, wadda daga cikin waɗanda suka halarci taron har da ita ma Najeriya, wadda mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya je shi a madadin shugaban ƙasa, madadin 'yan Najeriya, wanda kuma har ya tare wato ya tashi ya gabata ya gudanar da jawabinsa a ɗakin wato zauren Majalisar ta Ɗinkin Duniya, wadda a ciki har ma an samu ƙasashe kusan 144 suka goyi bayan samar da 'yantacciyar ƙasa, wato ƙasar Falastinu da dai makamantansu. Idan ka kalli, na san dakta yana biye da taron kuma ya kalli abubuwan da aka tattauna har zuwa kammala wannan taro. Me dakta, menene ra'ayin dakta game da wannan taron Majalisar Ɗinkin Duniya?
To, alhamdulillah, ni duk sanda na gode wa Sai na gode wa bannin Najeriya saboda ƙaunata da Najeriya. Mu duk wanda ban Najeriya na da zai namu ne. Wato mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shattima mai yadda Najeriya kunya, kuma ya fitar da Afirka kunya, domin ya fito ya yi bayani. Wayannan bayanai idan ana son gaskiya to fa dole ne sai an zo kansu. Duba ka gani, Najeriya muna da mutum miliyan fiye da 200, kuma a sha'anin arziki, sha'anin kasuwanci, to ban san South Afirka ba, ita ce Afirka ban je ba, amma hada-hada kasuwancin yawansa to Najeriya ta fi South Afirka, domin mun fi su girma, mun fi su yawa, mun fi su komai. Amma a ce da yawanmu da arzikinmu da rawar da muke takawa a man fetur, yau Najeriya za ta tsaya awa 12 bata tono mai ba, sai ka ji man fetur ya kai drone ɗin, sai ka ji ya kai dala 100.
Subhanallah.
Dala 60, dala 70. Wallahi yau Najeriya za ta kulle ta ce ni na yi yajin aiki, ba zan tono mai ba sai na awa 24. Wallahi sai man ya kai a kasuwar duniya sai ya kai dala 100.
Saboda dogara akan wannan mai din.
Saboda haka yanda muke Kan wannan mai. Saboda haka yanda muke wani abu a duniya, ita kanta demokuraɗiyyar da turawa suke takama, musamman Amerika, wallahi tallahi Najeriya ta fi Amerika demokuraɗiyya. Tallahi Najeriya ta fi Amerika kishin ɗan adam.
Ko me yasa dakta ya faɗi haka?
Ko ai Alhaji, idan shugaba saboda ya ce a ba da kyauta, akan ba a ba shi Gaza kyauta ba, shi fa yasa isa kai hari Iran. Ka san na gaya maka an da ba Kano da Babarbare an yi wani wasan duka, an wani wasan duka. Babarbare yana da karan dawa mai ƙarfi, ba Kano kuma yana da gora. Ai ka san gora mai ƙarfi. To sai aka ce ai wasan duka, sai aka ce Babarbare ya fara. Babarbare ya tattake ya zabgawa ba Kano karan dawa, ya dai ɗan yi yaƙi ya cije shi, ko ba Kano ya daddage ya rafka ba gora.
Ta yi zai
To da ya farfado sai ce a ce da ya farfado sai ce wai a ce kangala Kano kwarina, wai a ce karan Kano kwari ga kwari ga ne. To haka Tom ya sa Isra'ila ta tsokano Iran, gani take Iran ɗin kawai a sadaka kawai za ta ci komai na zalunci su suka fara. To kaga Iran ɗin a kwana 6 kaga ragargazar da suka yi. Isra'ila wallahi sai san shekara 20 sai an gina Gaza, an kera ta, ta dawo daidai. Isra'ila wani wurin bai dawo daidai ba. To ba wannan zance ne a gabanmu. A taƙaice mu muna yi wa Allah godiya a Afirka da ma duniya gabaki ɗaya, da duniya ta yi Allah wadai da manufar a Tom. Manufar Tom ya sa da shi da Isra'ila su zalunci duniya duk abin da suka ga dama. Wannan taro na ranar nan, karisma ko kuma mu ce ƙarfin jiki da Tom yake nuna wa duniya, ko ka san a wannan taro an daina jin tsoronsa kashi 25 cikin 100? Kuma ko ka san a ranar nan darajar Isra'ila ta zube ta faɗi warwar da kashi 40 cikin 100? Da duniya aka haɗa wa Majalisar Ɗinkin Duniya za a ɗinke duniya, su suka zo sai sun yaga duniya. Kana gani shugaban Isra'ila yana shigowa, sojojin haya da aka ɗauko irin na 'yan ƙasashen sun wannan, in ya shigo su yi tafi, ko ina shigowa suka ɗau tafi rarrarrar. Kafin ya zauna ne shugaban taro sai suka ce yan sauran ƙasashen nan da ba sa goyon bayansa, suka tada ihu, suka tada ihu. Kana gani a gaban idonka sama da 95 cikin 100 sun fita daga Majalisar Ɗinkin Duniya.
Sun wannan sun bar ba za su saurari maganar ba. Mahaukaci ya zama ba shi shugaban Isra'ila, sai kuma hau zage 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 kama a cikin kasuwa, ya manta a Majalisar Ɗinkin Duniya yake. To wannan abin da aka yi ya nuna wa Tom shi da kansa yanzu yadda yake tsammanin ya takura duniya kan son zuciyarsa, to fa duniya gaba ɗaya ba ta son sa. Abin da aka nuna kenan a wannan taro, duniya gaba ɗaya ko ba za ta yi abin da yake so a yi ba. Saboda haka na tabbata ba da jimawa ba kila za a nemi masasanci. Da yawa za ka ga ƙasashen Larabawa in ana faɗan nan ba su son sa kansu a ciki. Su Turawan duniya so suke yi Larabawa su yi magana, Amerika ta kawo ƙarfi a yaƙi da Isra'ila su a ganin su, amma meye da yawa da ƙasashen Larabawa a ƙwace musu wurare, wurare ya zama mallaka. To sun manta yaƙi yanzu ba irin yaƙi ne irin na da ba, yaƙin jahiliya, yaƙin tanka, yaƙin waye, yanzu wannan ya wuce. Saboda haka Larabawa sun san in Allah ya yarda za a kawo gaba da wannan tsari nasu da suke, Allah zai karya. To Allah ya karya Netanyahu, kuma Allah ya nuna Netanyahu ya fahimci duniya ashe gabaki ɗaya ba ta tare da shi. Ya fahimci ashe abin nan da yake yi zalunci nan. Akwai wata mata ita ta magana na ila ƙarshe, Prime Minister Barbados, Caribbean Island ɗin nan, Prime Minister Barbados. In ka ji yanda wannan mata take bayanin cewa an mayar da Palestine ta zama abbatuwa ta yanka ƙananan yara, an mayar da Palestine a wato abbatuwa ta yanka mata, kuma duk duniya tana kallo ana abun ba wanda ya ce komai. Jama'a da muke magana cewa yancin ɗan adam, yancin ɗan adam, wayannan mutanen da ake kashe su kamar kiyashi, su ba su da yanci, ba su da haƙƙi, ba a tausayin su. An kaga yadda kowane shugaba ya irin wannan zancen, amma wannan mace da ta fito daga ƙaramar ƙasa Barbados, yan Caribbean Island, ƙasar ma za ga ba ta fi miliyan 3 ko miliyan 4 ba, amma ta fito da wayannan bayanai. To haka aka yi. A taƙaice wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya na wannan shekara ya kwance ɗamarar Amerika, kuma shugaban Amerika ɗamara da ya kwance ya ɗaura wannan abin da ya ga dama ya ɗaura, wallahi tallahi ya yi sanyi, wallahi tallahi za ka ga yanzu ba za ka dinga jinsa da ƙayar baya kamar irin ta da ba. Kuma za ka ji yanzu shi kansa haɗan na Palestine, za ka ji insha Allah rabbi, insha Allah rabbi, Allah ya kawo mu ƙarshen su. Tilas tilas sai an yi ƙasa guda biyu, tilas in Isra'ila tana nan to ya zama cewa a Palestine tana nan. Ai Palestine ce, ai Palestine ce. 1946 ko 47 aka ɗebo wannan masifa, aka zo aka jirge ta a wannan waje da zara ido da fin ƙarfi da zalunci irin nasu a Haifa. Wurin nan ne da ya fi zama babban wuri, Haifa. Kawai ba gidanka da iyalinka da komai, da sojoji na Ingila da Turawa za zo a ce wannan gidan mun ga baƙonmu da ya zo shi ya fi dacewa da shi, fita, in baka fita ba su kashe ka. Haka suka yi ta fita. Za ka yi ta ganin irin bidiyon abin na tsofaffin bidiyo da aka yi ɗauka a da. Saboda haka su Turawa, ba ma Turawa ba, Ingila munafuka a wajen taron na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ko mu ce mutuniyar kirki Ingila ko sai da suka ce ba mu san Isra'ila za ta zama haɗari haka ba, ba mu san za ta zama haɗari haka ba, mun zo mun tsagunar da su dan ya zama su ma mun sama musu yanci da kansu. Tony Blair, tsohon shugaban England, sai da ya faɗa ya ce ya yi regret da ya goyi bayan ƙarya aka wargaza Saddam Hussein. Ya ce ya san Saddam Hussein, ya san Saddam Hussein tun ma ya zama shugaban ƙasa. Ka san Tony Blair ai a Najeriya da ya zauna. Kuma hanyar Jos ɗin nan kaga yana ɗan jefa kafa yana tafiya, ai anan ya accident da mota Ya samu wannan gurguntaka, aka kai shi can Ingila, bai dawo ba, kuma gashi Allah ya sa ya zama shugaban kasa. Sai da ya fito ya magana a taron Majalisar Ɗinkin Duniya wannan, ya faɗa ya ce wallahi bai san haka abu ya zama zai zama ba da Saddam da Iraq, amma yana apologize, yana ba da haƙuri, ya fahimci kuskuren da aka yi. To irin wannan abu ne. Saboda haka muna kira ga duniya gaba ɗaya ta fita daga America. America ta fito ƙiri-ƙiri ba ta son musulmi, ko faɗa take da musulmi, a taƙaice ba ta son musulmi. Saboda haka muna kira ga musulmi kowa dinga janye kuɗinsa daga America, ina komawa da shi Far East, ko kuma ina dawo da shi Afirka, ina sa jari a Afirka, domin an ce future ta gaba ta ci gaban duniya tana Afirka. Duk abin da ake a duniya da ma'adanai ake yi. Mu kuma mu ne uwar ma'adanai, ko Congo ƙarya take, mun fi ko ina ma'adanai iri daban-daban. Saboda haka duniya ta gaba ci gaban ta Afirka zai dawo. Larabawa da shauran wayansu wurare ko su Asia ɗin mai nisa su ta kawo zuciyarsu Afirka, nan ne za a zauna lafiya, nan ne waɗanda suke kunna mana wuta ana yaƙan mu za su taimaka mana ma mu kashe wutar, domin ba ta son. Amma alhamdulillah da hanyoyi a wajena a laifuffukan da suke faruwa sun Europe. To amma Europe ta ƙiri da suka yi wani ɗan mulkin mallaka, ita ta mulkin mallaka, Spain ita ta mulkin mallaka, da sauran ƙasashe da suka ɗan yi kaɗan kaɗan, suka ga ƙoƙarin Trump fa sun ke dawo mulkin mallaka, har su ma su koma ƙarƙashin ɗan mulkin mallaka. Ai suka yi masa wannan farraƙar, suka dawo suka ce su gaskiya sun fita daga bayan Isra'ila, an ba da haka ba ba za su fita ba. Amma shi Trump suke so su karya, kuma Trump suke so su rage wa fawa, domin fawa fa so fa yake mamaye duniya ta ma ta, amma ba zai nasara ba insha Allah. Wannan taro na wannan sati na wannan shekara, Allah ya sa albarka a ciki, Allah sa albarka na ba yana ba Hamas za a san za su ba, a ƙasashen Laraba a duk sojojin da yara da waye da sa kai da cewar ba Hamas da su Hamas zama ɗan kasuwa ne su dawo kasuwa. Na ba na jin ka.
Wanda aka yi karo na na ce mu kalli a shi mataimakin shugaban.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna bai da mutum farkon shirin, kun ji da muke tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura ne da kullum, da muke tattauna da shi ta manhajar Skype, wato daga jihar Kano, mu kuma daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen mu. Kan shirin zai ci gaba. Dakta, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci.
Kaka dai.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu kalli a shi zuwan ziyarar shi mataimakin shugaban kasa Kashin Shettima zuwa ƙasar Jamus, inda ya kai ziyara bankin nan na Deutsche Welle, inda wato yake tattauna da masu hannun zuba jari da dai makamantansu bayan halartar wato taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80. Me za ka iya cewa dangane da wannan tafiyar ta mataimakin shugaban kasa Kashin Shettima?
Wato Kashin Shakafin dama na Najeriya, kuma Allah da ikonsa zai zama mace. To mu dai wayan mutum gwarzo da ya fito daga ɓangaren mu, wallahi muna yaba ƙoƙarinsa. Kuma ba za ma abu da shi irin da ya majalisar ɗinkin duniya. Duk da na san duk abin da ya zo da shi a rubuce yake, amma akwai maganganu masu nauyi da ban san zai iya ganin irin turawa nan ya sake su ba. Muna tsawon Allah sai da ya sake su tas, kuma su yi mana amfani a Najeriya irin na labari, kuma su yi mana amfani a Afirka, kuma yi mana amfani a duk duniya inda wannan mutum yake ƙoƙarin ya babake ya mallake mutane. Wato ya buɗe ƙofar masu bayani, wato kasan su da farko farko suka yi bayani, to bayanin su ya buɗe ƙofar ko da kai kana shakka ko kana tsoro tsoro ka kai bayani ko a yi maka wani abu daga baya. To bayanin Kashin Shettima ya buɗe ƙofa, kuma jama'a sun yadda ya kamata. Kuma kamar dai yadda ka gani bayanin na su tashi da kuma haɗin kan duniya gaba ɗaya, ka yi ihun da shugaban Isra'ila, kuma wanda ya sa wanda ubangidan nasa yana gun, kuma kaga yadda na shi 5% mutane suka fice daga su, kaga kenan sun nuna ba sa ubangidan nasa ba sa shi. Saboda haka da Kashin ya je yanzu aka ce yana Germany ko ya je Germany ce kamar inda aka ce za a yi privatization suna sai da kayakin nan ne ko mai sunansa.
Na'am.
A yana da ya zama da cewa ya zama gwamnati ko manya-manyan ƙasashe ta sanar da su kuma irin yadda za a yi abin. Ba abin ya tabbata za a yi. To a nan ma mai girma shugaban ƙasa Allah ƙara ma lafiya da mataimakinsa kashi, sai a yi taka tsantsan. Ka ji wani ministan China da aka yanke ma hukuncin kisa saboda ya ci hanci, ko baka da labari?
Na'am. Na da labari.
To wai ayi wai ya ci cin hancin da miliyan 30 ka ta yanke ma hukuncin kisa. To ina kira ga wayannan baki vice president yake gayyatowa na Najeriya, kula da wa'anda aka sa su yi dillancin kayayyakin nan a sa hannu a ciki, domin me kamar yanzu ni na kalli abin.
Na'am.
In ba na tsoron Allah, in ba na tsoron Allah, haka zo za a sai da kaya a ce ni ne wakili, ni ne a tsoron Allah, sai ce in ka je na 100,000 ne fa, in ka je ka dage a 50,000 za a sayar ma, ni kuma nawa za ka ba? Ce zan baka 10,000 ko zan baka 20,000.
Subhanallah. Inna lillahi.
Zan ba za a yi a sai ka ce kai ne mai cin hanci, to ni ne na gwada da kaina. Ko ba haka ba?
Na'am.
To irin su ɗin ma da aka ce za a sayar, Duk abin da aka ɗaga za a sayar a 'yan Najeriya a ji ra'ayin 'yan, kuma a sa ido ga jami'an tsaro, jami'an tsaron da aka tabbatar da ko su ma an ba su ba za su ba. Rantsatsu kenan ko? Da kuma mutane 'yan ɗaiɗaiku wanda suke su ma rantsatsun. Amma in ba haka ba, za ka ga wato ga mutanen an gayyato su zo su baje jari, ko kuma ga bankunan an gayyato, ba ma banki ba ne, ƙasar ce yake gayyatowa gaba ɗaya saboda zuba jari a Najeriya, ko kuma a ba da gudunmawa. Ni in na ga abin ina son zan siya ban da kuɗi, in na je wannan wani banki su yarda cewar za su tsaya ko nawa ne. Wannan tafiya tafiya ce mai amfani, tafiya ce mai haske, kuma ina da kyau idan Tinubu ya yi wani wurin ya dinga Shettima nan wani wurin, domin fa 'yan Najeriya shi ma yanzu suna yaba ƙwarewa da yake da ita. Wanda ya yi gwamna shekara 8 ya ko kaga da
Na'am. Shekara 8 ya zo ya yi majalisar dattijai.
to kuma ya sana duk ƙwarewar da kake nema yana da ita. Da girman shugaban ƙasa kaga ka gaji kai ba za ka ba, tura shi, mai amana ne, za a je a gaskiya kuma ya amfanin Najeriya. Da saboda haka tafiyarsa mutane ana ta zantuttukan bayanan da ya faro da ya bar New York, a Germany. Abin da za ka ji na yawan zancen New York, kaka ce ni ce ana wani zancen sai sawo wani zancen. Nisan da nake a New York, a Manhattan nake, amma wurin da nake a Brooklyn nake.
Na'am.
Kullum safiyar duniya ta ƙofar Majalisar Ɗinkin Duniya nake wucewa, amma ba ciki ne nake shiga ba, in tafi wajen harkokina. Kuma na gama harkokina ta ƙofar Majalisar Ɗinkin Duniya nake wuce. Sai za nake ganin ta kaman muhimmancinta kaman an tare an wa waɗansu mutane tofin alatsi ne, kuma Allah ya tsine din. Ya Allah, insha Allah.
Lallai dai ka.
Saboda haka kima a jinjina masa, a yaba masa. Kuma mutanenmu na arewa, shakka babu mun sami ɗa mai kishin ƙasa, mai ƙaunar ƙasa. Sai dai mai yawan addu'a da shi da mai gidansa Tinubu. Tinubu Allah ƙara man lafiya, kuma basira da Tinubu yake da ita Allah ya ƙara ta. A dai arewa, kafa arewa ta wani a kama wa arewa da su Tinubun su wuce. Dan Allah da annabin aka kama arewa bata faɗi ba, kai ma ba su za ka zaɓa ba, ko ba za ka zaɓi?
Lallai dai kam. Na'am. Na'am. To a dakta, ganin lokaci yana hararo mu, a ƙarshe a cikin minti 5 da za mu ba dakta.
Amma ni
Na'am.
yawa, amma ni in arewa ta faɗi sai dai ku ku zaɓe su, ne ba zan zaɓe su.
Ha bara lalle ko.
Amma da man fetur da iskar gas da waye da kuta da waye komai a gyara, to ni sai na jawo miliyoyin mutane masu zaɓe su.
Kware da gaske.
Na'am. Ya dan abin da
Na'am, to a cikin minti 5 da ya rage mana, ya rage wa shirin, mai dakta zai iya cewa dangane da irin abubuwa da ake samu na rarrabuwar kai, kabilanci, abubuwa a wai wannan a ce wancan, duk dai abubuwa, mai dakta zai iya cewa cikin minti 5 wanda za a dunkule a zama ɗinki ɗaya maɗaurin ki ɗaya, a zama Najeriya ɗaya, a zauna lafiya da juna da dai makamantansu, a samu haɗin kai domin bunƙasan tattalin arziki a Najeriya?
Da bari mu fara da 'yan siyasa. Don wannan zantattukan da suke fitowa daga Benue Plateau siyasa ce. To bari mu fara daga 'yan siyasa.
Na'am, a cikin minti 5.
'Yan siyasa, ku duba Allah, ku duba Allah, ku duba Najeriya, ku bar Najeriya ta zauna lafiya.
Na'am.
Idan ba haka ne, a duk wani sifa za a ɗaura ko mutum nawa za ta shafa baka damu ba, kuma duk 'ya'yan wanda za a ba su sha ƙwaya su ta'adda kai baka damu ba. Da Allah 'yan siyasa ku fita daga wannan layi, ku dawo sabon layi. Sai malamai, malamai na addinin musulunci da na addinin Kiristan, ku daina shiga ran ibada, kuna yaɗa jita-jita, kuna yaɗa ƙarya. Allah, kar ku dinga yaɗa jita-jita, ƙarya, husuma, kuna haɗa ƙabilan addini, kuna haɗa ƙabilancin ɓangaranci, ƙabilancin yare. Malamai na addinin musulunci duk littattafan mu sun hana wannan, Allah ne kuma ya hana wannan. Kar ku ita take ya da ƙasa sa shaye suna yanke-yanke, suna doke-doke, a wa'azin zage-zage a tsakanin juna, a kuma kulle wajen wa'azi shi aka shiga wajen wa'azin nan ya kai 1000 a kullum aka tufka ƙarya ake, ana tufka fitina, ana tufka rashin zaman lafiya. Shi ma ku su a Najeriya da ake cewa kama hanyar hawa matakin, shi ma a duba Allah, kuma kula da abin da annabi ya faɗa, annabin rahama, a duba annabin ma darajarsa saboda darajar annabi, a duba a ga in dai za a yi wannan abu to ai daidai ne, yana da kyau, amma sai an toshe cin hanci da rashawa. Domin idan aka gabatar da wannan abu, an ƙofa cin hanci da rashawa an toshe ta wajen gabatarwa, to in dai koma hannun mutane private, to kuma hanci da rashawa an fi ƙarfin toshe ta nesa ba kusa ba. Amma kuma ku kuma mahukunta, idan za a yi abin kada ku yi tona mai na Mamman da shi ka daka a tsakanin wannan ya sayarwa da matar wannan, ya sayarwa da ba ta da ko miliyan 100, a sai mata da abin miliyan 1000, ki biya miliyan 70. Ai mu muke takardu. Kar ku yi haka. Ku ko mutane daga waje masu kawo hannun sabon jari, kar ku zama yan daƙile. A taƙaice ku ce to kaga abin gwamnati biliyan take so a siye, sai ka tsaya a miliyan 500, ni zan yi duk yadda zan a in hana kai shi a miliyan 500 ɗin, da ni da waɗanda za su taimaka nawa za ka ba mu, ko sai ka ja ce to ku zan ba ku 20. Kaga saboda abin da zai jawo Najeriya asarar miliyan 500 ko miliyan dubu a dubu dubunnai ma da rashawa, da na 10,000 da na biliyan 10 da mana biliyan 1000, cin hanci ne. Kuma duk abin da na 10,000 ya kawo barna, aka yi barna, to shi mun ya kawo ninkinsa sau 1000 ko sau dubu nawa. Saboda kamar ni yaron alkali ne, na karɓi 10,000 wajen wani, na je na ba da shaidar zur mai gaskiya, a karɓi gaskiya a ba mara gaskiya, kaga cin hanci, kaga ɓannan da ya jawo.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ya ɗaure mai gaskiya. To cin hanci da na 10,000 da na miliyan, tiriliyan ma, duk cin hanci ne yake rusa ƙasa. Ni ne har da shawara da yake bawa kullum a ciri wurare a constitution Najeriya da musu kwaskwarima, a ƙara musu ƙarfi. To ni ne gab da sanda za a yi wannan abun, sai na yi wani kwamati mai kama da, ban san yadda zan kira shi ba. Wannan kwamati kotun tafi da gidanka ce, da 'yan sandan tafi da gidanka masu zafin kai, ya zama da cewar duk wanda aka same shi a cikin wannan, kuma su ma wani ko an ba su kuɗin ba za su karɓa ba, ko masu zafin kai, ya zama da cewar duk wanda aka same shi, ko 'yan sandan ko sojojin da aka sa a kwamitin, ko kuma waɗanda aka sa su ne dillalai, ko kuma shugaban da shi ne zai sallama, duk wanda aka same shi da cin hanci, kowaye, a kwaɓe shi, a tube shi, a ɗaure shi. Dukiyar da ya mallaka ya ɗauki, kaga misali idan kama nama a soye mai kyau har kwano, wani ya zo ya watsa mushe soyayye kwano ya kawo, ai ba za ka yi ci ba, za ka ji daɗin ci.
Ta wannan haka yake.
To shi yasa idan suka sa wani abin da zai gurɓata ci gaban Najeriya saboda cin hanci, to lalle Najeriya za ta zama inda take.
Amma idan za a tanaji doka mai zafi, mai ƙarfi, yadda zai zama na cewa wanda duk ya karya a karya shi, wanda duk ya sayar da abin da Najeriya za a sayar da shi kaza, ya sayar da shi kaza, a kama shi kowa. Da wannan zan takaita dan ya ce minti 5, amma minti 3 ma wani ka zago.
Dokta ya kada minti 3, sauran shirin minti 1 gaba ɗaya. To masu kallon mu duka duka a nan za mu ji alizamin shirin, sai kuma gobe idan Allah kai da misalin ƙarfe 1. Suna na Abdul Fattah Hassan na shirya na gabatar, sai kuma Dr. Bature Abdulaziz wanda yake dattijo ne masanin tattalin arziki kuma ɗan kasuwa da muka tattauna da shi a halin yanzu ta manhajar zamani, manhajar Skype. A duk da kuke kuna zuwa ku iya tattauna da ku ko kuma ku ba da tallace-tallace ko kuma ɗaukar nauyin shiri da dai makamantansu. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, abokan aiki suka taya shirin zo muku nake na fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.